A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu wa barik wa karim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Allah muke roƙo ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu a cikin alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri. Amin summa amin. ‘Yan uwana masu albarka, kamar yadda muka sake wannan sabon tsari na tambayoyi da ake turawa, in Allah da duk inda muka ga tambayoyi sun kai guda 10 ko 15 iri ɗaya, to za ku ga ba mu amsa ba a inda kuke turowa, za mu zo mu fitar da bidiyo domin amfanuwar ku ku da kuka yi tambaya da kuma amfanuwar wasu al'umma da suke da irin wannan matsala amma ba su da zarafi ko kuma ba su samu damar yin tambaya a kai ba. Wannan shi yasa duk lokacin da baka ji tambaya ba amsa ba ko ka ji shiru, to ka yi haƙuri, za a fitar da sanarwa babba wadda za ta amfane ka da kai da iyalinka da 'ya'yanka da jikokinka illa ma sha Allah. Wannan matsala ce ta fashewar dadashi ko kawai ake kiran shi cikin leɓe, sai ya kwalji. Ka ga mutum ko ruwa mutum ya sha sai ya dafa kai, wayyo Allah. Ba maganar abinci mai zafi ake ba, ruwa wannan idan ka ɗebo ruwa ka zuba, saboda wannan fashewa da wannan guri yayi, za ka ji kamar ana tsira maka, kamar ana barbaɗa maka barkono. To wannan tambayoyi sun haɗu. Abubuwa guda biyu ne wanda za a yi amfani da su ga fashewar leɓe ta ciki. Ka ga nan ya fashe, wani ya yi ƙuraje haka. Da farko mutum ana so idan ya samu wannan matsala da safe in ya tashi zai samu ruwan ɗumi ko kuma za ki samu ruwan ɗumi. Sai ki ɗan ɗebo gishiri kaɗan haka, sai ki zuba a cikin wannan ruwan ɗumi daidai gwargwado wanda za ki iya guntsa ko kurɓa kamar sau uku. Idan kika barbaɗa wannan gishiri da safe in kin tashi, kafin ki brush, kafin kai brush, kafin kai komai, sai ka gumtsi wannan ruwan zafi da aka sa da gishiri, sai kai haƙuri, akwai zafi ɗan uwa, akwai zafi 'yar uwa, amma daurewa ake. Za ki kuskura, ki kuskura sai ya ɗan yi sanyi sai ki zubar. Sai ki ƙara gumtsa, sai ki ƙara kuskura, ki ƙara kuskura, ki ƙara kuskura sai ki zubar. Sai ki ƙara sau uku. To idan kika yi wannan ko kai wannan sau uku shi kenan ya isa. Sai kai karya, in brush za ka yi ka yi, in ma me za ki ki yi. So bacin an yi wannan, ka ci abincin safe, ya'ani breakfast, ka gama ka kuskure bakinka, sai ka ɗauki ko sai ki ɗauki kanumfari, kanumfari ƙwara biyu. Kun san su dai ƙanana ne. Sai a ɗibi ƙwara biyu sai ka zuba a bakin. Nan ma fa za ka ji ɗanɗano, akwai zafi. To haka za ka yi ta wasa da waɗannan kanumfari, ka yi ta yawo da su a bakinka. Daga ƙarshe za ka tattauna su, kana haɗiye ruwan, kana wasa da su, kana haɗiye ruwan. To haka za ka ci gaba da yi har sai sun salance, za ka ji zafi. To amma sai zafin ya fita sai ka furtar da su. In sha Allahu kullum kai wannan, kullum ki wannan. In Allah da duk yadda wannan fashewa ta leɓe ko kuma wannan abu da yake fashewa, in sha Allahu Rabbi ba zai ƙara fashewa ba. Dama abin da wasu za ka ga daga lokaci sai bayan lokaci yake zuwa. Wasu kuma a'a, in suka yi za su daɗe ba su yi ba. To in ka ci gaba da yin wannan har abin ya mutu, har ya dadashi ya salamce, to in sha Allahu za ka ɗauki lokaci mai tsawo wannan abu ba zai ƙara faruwa da kai ba. Muna fatan za a gwada. In an gwada an ga yayi, a sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Kar a manta da subscribe da sharing da kuma muna muku fatan alkhairi. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.